A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, barkanmu da safiya, barkanmu da warhaka. Ina yi wa kowa da kowa fata alheri. Kamar yadda aka sani, sunana Isiyaku Magic, mai rubutun sharhin dambe, Darakta Social Media, Damben Gargajiya Association of Nigeria, mai magana da yawun gidan damben jihar Kano, Ado Bayero Square. Sarkin yaƙin yi wa 'yan dambe nasiha akan shaye-shaye da kuma a rage shaye-shaye, mai magana da yawun Sarki Ɗan Isa. Na fito ne ɗan yi jawabi kaɗan ko kuma in yi sharhi akan ciwon da yake damun Ramadan Garba, Ramadan wanda wasu ke ciwo maye. A duk wanda ya zo ya kalli wasa shekaran jiya, a ɗan Liti ya yi ƙoƙari ya kamo wani yaro, wanda yaron nan wani ɗan siriri ne, watakila ma gashi nan dai yadda yake, aka haɗa su da Ramadan, wanda kowa ya san cewa wai yaron yana faɗa cewa ya zo ne kawai ya yi dambe da Ramadan. So lokacin da damben ya haɗu, yara daga arewa sun yi ƙoƙari su hana Ramadan yin damben, amma Ramadan ya dage sai ya yi, watakila ko dan yana ganin ya kwana biyu ne bai yi damben ba. Lokacin da aka take damben, ba a yi minti ɗaya ba yaron ya kai farmaki. Ramadan ya yi niyya ya jeho hannu, amma ya kasa jefa hannun, wanda shi kansa Ramadan mu bai san abin da muka gani 'yan kallo ba. Ni Isiyaku Magic ina cikin mutumin da na tsallaka zare na shiga har cikin filin, na ce Ramadan ba za ka yi damben nan ba, saboda ni na san abin da na gani. Jama'ar da suka zo kallo a wannan lokacin, jama'a sun cika, kowa ya ga abin da ya gani. Kuma bayan an tashi daga gidan dambe mun tafi sallah, an ɗan tattauna abin da kowa ya gani. Wato dole mu yadda cewa wannan hannun na Ramadan ba fa ciwo ba ne, wallahi tallahi ba fa ciwo ba ne kawai. Akwai wani surkulle a cikin wannan hannun, ba haka kawai ba ne kawai. Mu da ba gani da wanda suke gani za su yi shaidan magana ta. To a wannan gabar zan ɗan ba Ramadan shawara. Ramadan, yi haƙuri da wannan damban kawai. Idan za a yi shekara ɗaya ko shekara 2 baka yi damban nan ba, ka yi haƙuri, ka haƙurƙwantar da zuciyarka. Ba a kan kai kaɗai ba ne. Bahagon Dage sai da ya gurin shekara ɗaya da wani abu lokacin da hannunsa ya fita, sannan ya dawo dambe, yanzu kuma yana yi kuma zai iya kisa. Autan Mamman kowa shaida ne, shekararsa nawa ma da ya bar damban, damban ma ya fita daga ransa, ya zo nan jihar Kano domin ya sallama da damban gaba ɗaya, amma dai ya warke, aka ba shi shawara sauransu, kuma ya dawo damban, yanzu gashi nan kisa yake yi. Saboda haka dole sai ka yi haƙuri a wannan ɓangaren kenan. Sannan ina kira da jama'a, wato mu al'umma gaskiya mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Ni a idan ka ce za ka ce wai kai ahalin sunna ne, baka yarda da asiri ba ko baka yarda da shirka ba, to ai na yi bincike, na tabbatar a binciken da na yi cewa ana fa yin tsafin, ana kuma yin shirka, sannan ana fa yin asirin kuma yana yi. Wallahi hannun Ramadan akwai wasu mutane da muke zargi, ba mu san ko su waye ba, amma zargi wasu mutane su ji tsoron Allah, saboda ana yi, ba wai ciwo ba ne hannun Ramadan. Akwai mutanen da su suka san abin da suka yi wa Ramadan. Ramadan da masoya Ramadan, a taimakawa Ramadan da addu'a. Idan akwai wanda yake da wani abu a cikin masoyansa na Najeriya da na ƙasar waje, idan har akwai da wani mutum ɗan adam da yake da maganin surkulle, to don Allah ya taimakawa da Ramadan. Wallahi wannan gabar Ramadan yana neman taimako ne na jama'a na a karya mai wannan abubuwan da aka mai. Sannan zan ɗan yi wani jan hankali, abin da ya sa makaɗa kukan gaskan ɗauko Ramadan su kiɗan ya fito, wallahi dan ya ɗan samu wani abu ne. Na gode, Allah saka da alheri, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya ba Ramadan lafiya.